Yanzu dai ana ci gaba da nuna wa juna yatsa tsakanin fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, biyo bayan martanin da fadar shugaban ƙasar ta fitar kan caccakar manufofin gwamnatin Tinubu da Atikun ke yi, musamman ma tsare-tsaren shugaban ƙasar kan tattalin arziki da Atikun ke cewa ya jefa 'yan Najeriya cikin halin ni'yasu. A yau ma dai tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Atiku Abubakar ya ce baya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu hasada, musamman ma la'akari da yadda ya jefa 'yan Najeriya cikin halin kunci. Wannan dai na a matsayin martani ga wasu kalamai da suka ɓulla daga fadar shugaban ƙasar da ke cewa Atiku na kyashi gami da baƙin cikin matsayin da shugaba Tinubu ke kai a yanzu na shugaban Najeriya. Kalaman martanin da fadar shugaban ƙasar ta fitar dai sun bayyana ne daga bakin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai, Bayo Onanuga, a ranar Lahadi, har ma yake faɗin kamata yi Atikun ya mai da hankali kan matsalolin jam'iyyarsu, ba wai tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu ba. To sai dai cikin wata sanarwa da mai taimakawa Atikun na musamman kan yaɗa labarai Phrank Shuaibu ya fitar, tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya ce shugaba Tinubu bai shirya mulkar jama'ar Najeriya ba, domin kuwa sai ya aiwatar da abu sannan yake duba illarsa ga jama'a daga baya. Atiku Abubakar ɗin ya kafa hujja ne da janye tallafin man fetur da shugaban ya yi, inda ya ƙara da cewa gwamnatin ta Tinubu ta janye tallafin ne ba tare da kawo abin da zai rage wa 'yan ƙasar nan raɗaɗin hakan ba. Cikin jawabin rufewa da Atikun ya yi amfani da su, cewa yake babu wani adalin shugaba wanda yake da zimmar ganin 'yan Najeriya cikin walwala da zai yi hasada da irin gallazawar da ake yi musu a wannan mulki a wannan lokaci. Ana tsaka da wannan tankiya ne sai aka ga ɓallar wata sanarwa da ƙungiyar Arewa Consensus for Jonathan ta yi na kira ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ɗin da ya sake fitowa takara a kakar zaɓe mai zuwa na 2027 don ceto wannan ƙasa da al'ummar da ke cikinta. Wannan kira dai na fitowa ne daga bakin shugaban ƙungiyar ta ACJ, Maniru Musa Yisin, jim kaɗan bayan wani taron manema labarai da ƙungiyar ta gudana a birnin Bauchi, da ta bayyana mulkin Jonathan ɗin a matsayin mulkin da ya mayar da hankali wajen ci gaban al'ummar yankin Arewa, wanda hakan ya haifar da ci gaba mara misaltuwa. Tuni dai magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP irin su Yusuf Zara Kofar Na Isa, shugaban sautin PDP da tsarkake ta na ƙasa, ke faɗin su dai Atiku kawai suka sani, kuma ƙalubalantar gwamnatin Tinubu ba gudu ba ja da baya matsawar suka ga an kauce wa layi.
Jam'iyyar PDP a lokacin mulkinta yayi talakawa suka warwasa, wani bai damu da shugaban kasa ko gwamna ba, saboda me? A sako harkoki na rayuwa na muwalati, ₦500 sai da sai maka shinkafa da sai maka nama da sai maka abinci ka girkin dare a gidanka. Yanzu ƙofa don me kuma ya ce Atiku Abubakar talakin Adamawa a rinka wai magana ina hasada ko ina kyashi da ai Atiku ba shi da kyashi, Atiku ba shi da hasada. Magana ba da ke in an kada shi ma koma yake haƙuri ba shi ma da sanin je kotu.
Ai cewa suka yi wai ya matsa da kalubalantar tsare-tsaren gwamnatin nan, kuma shi manufofin nasa ma ba a ma gwada su ba.
Yo ai bai ci zaɓen ba, ina mataimakin shugaban kasa, me bai mana alheri a ƙasar nan? Abin da ake magana kai shine ya hangi ana matsa talakawan Najeriya, wajibi ne Atiku zo yi magana. Shi fa so yake wato da can ya shugabanci al'ummar Najeriya lokacin da muke mataimakin shugaban kasa. Yaya ko za a yi zai ga ana yin barna, ana cutar talakawan Najeriya, ana wotan da dukiyar su, ba fa na mutum ɗaya ba ne arzikin Najeriya, amma talakan Najeriya ina mora arzikin a yanzu.
To kana ƙoƙarin kare shi Atiku Abubakar ne a daidai lokacin da wata ƙungiya kuma ta bayyana inda take fitar da sanarwar da na sani na kin zaɓen tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, kuma suke kira da ya tsaya takara. Shin idan ya tsaya yaya za ku yi? Shi zai takara ko kuma Atiku?
Demokradiyya ake yi, ka sai fom in sai fom ai takara, kowanne ya gwada kwanjinsa. Shi fa burin dan siyasa shine in dai ya taɓa yin takara, ko ya ci haɗi ko ya ci zaɓe, ya cika dan siyasa. Amma abin da ake gudu sabata juya ta kullum a ce appointment za a baka. Amma magana muke shi yanzu, ai so muke ma a ce yan takarar jam'iyyar PDP shugabancin Najeriya sun kai mutum huɗu ko uku, kuma a sani cewa idan ma mutum 10 suke takarar shugaban kasa, mutum ɗaya Allah zai ba, kuma son kujerar ƙwaya ɗaya ce tak, duk wanda Allah ya bai dole a bi shi.
Dattijo Yusuf Zara Kofar Na Isa kenan, shugaban sautin PDP da tsarkake ta na ƙasa reshen jihar Kano. To daga wannan ku zo mu waiwayi sabon ƙudurin tattarawa gami da rarraba harajin ƙasa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce nan gani nan bari kan ƙin amincewa da ƙungiyoyin gwamnonin Arewa ta yi wa ƙunshin dokar, inda su ma wakilai da ke tagwayen zauren majalisar ƙasar nan, musamman ma na Arewa, suka ce za su shura wannan ƙuduri da zarar ya sake bayyana a teburinsu. Jim kaɗan da bayyana wannan matsaya da waɗannan wakilan al'ummar Arewan suka yi, Sai aka ji wasu kalamai da ke fita daga bakin Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa da majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, da ke faɗin shi dai duk rantsi zai goyi bayan wannan ƙuduri a majalisa. Hakan ce ma ta sa ɗaliban nazarin kimiyyar siyasar duniyan nan Bashir Hayatu Jantile ya shigo da mamakinsa kan waɗannan kalamai.
Ina kira ga mai girma Rabiu Kwankwaso ya gaggauta nisanta kansa da wannan abin da Kofa'i a matsayin sa dan jam'iyyarsa. Na biyu, ta kanta jam'iyyar NNPP ɗin ta nisa kanta abin da Kofa'i, domin zai ja musu matsala. Domin duk mutumin da ya san Rabiu Kwankwaso mutum ne wanda ko kana son sa ko baka son sa yana kishin arewa, sannan ba zai so abin da zai lalata arewa ba. Saboda haka wannan Kofan ya shiga cikin rigarsa, domin shi zai da shi ci zaɓe, ya fita ya kare kare ya ce yana goyon bayan abin da zai rusa arewa daga cikin masifa da talauci da fatara. Allah kaɗai ne isan idan an tabbatar da wannan dukkan harajin abin da sa arewa. Mutane ba sa tunanin al'umma, ba sa tunanin me je idawo, abin da zai shiga aljihunsu kawai su suke kai. Kana takama cewa wai kai dan Kano ne, kana takama cewa kuma kai dan Kwankwasiya ne. Taken Rabiu Kwankwaso da Kwankwasiya kullum burin sai taimaki talaka. To wannan dokar harajin da gwamnatin tarayya ta kawo majalisa, idan an tabbatar da ita, za ta rusa tsaron arewa, za ta rusa haɗin kan arewa, arewa za ta koma kamar ma ba a taɓa halittar ta ba. Saboda duk wani ɗan majalisa ko sanata da ice yana goyon bayan wannan abun, yan arewa su nuna cewa wannan shine maƙiyi na arewa, ba abin da ike gabansa banda aljihunsa. Wannan abu da Honorable Kofai fito ike cewa zai goyi baya, mun yi Allah wadai da shi, kuma maƙiyin arewa ne. Muna kira ga mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa Ƙofa ya shiga ijanye wannan abin da ya kuma Allah wadai da shi ba. Idan ba haka ba, zai samu wa gwamnatin su ta jihar Kano matsala, zai samu wa jam'iyyarsa matsala. Idan ba haka ba, a saurari sako na gaba.
Ɗaliban kimiyyar siyasar duniya Bashir Hayatu Jantile kenan a nan Kano.